Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Isa Kano ya caccaki Sarkin Musulmai game da wasu kalamai da yayi game da alakanta social media da ta'addanci. A cewar Sheikh Sani Isa Kano, an yi kashe-kashe a jihar Filato bayan kisan da aka yi a jihar Edo. 'Yan ta'adda na kashe mutane, ba a ji Sarkin Musulmai ya kakkausa murya akan makasan ko ya yi kira da a kama su a hukunta su da usulubi mai kaushi ba, sai akan 'yan social media ya kausasa harshe. Tambaya ce mai nauyi Sheikh Sani Isa Kano ɗin ya wajjaha ta zuwa ga Sarkin Musulmai cewa, shin ka faɗi haka ne saboda 'yan social media sun fi muku sauƙin kamawa, saboda waɗancan ba za su kamu ba? 'Yan social media kuwa mutane ne da ba makami a hannunsu, za a riƙa bin su gida-gida ana kama. Me yasa Sarkin Musulmai ba zai yi maganganu masu zafi a lokacin da ake kashe mutane ba gaira ba dalili ba? A falsafa da hangen nesa na Sheikh Sani Isa Kano, ya hararo cewa faɗan da aka yi a Jos, ko mu ce kisan kiyashin da aka yi a Jos, wata shimfiɗa ce ta haɗa Musulmai da Kirista faɗa, domin an fahimci cewa arewacin Najeriya yana cike da zaman lafiya. Maƙiya arewacin Najeriya daga kudu ko daga ƙasashen waje ba sa bambance tsakanin Musulmin arewa da Kiristan arewa. Kawai abin da suke so shine a yi kashe-kashe, a zub da jini a arewacin Najeriya. Ya maganganu masu tsada waɗanda sun fi kama da bankaɗa da tonan asiri. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari kalaman Sheikh Sani Isa Kano, hafizahullah.
Ce social media ita ma tana ɗaya daga cikin ɓangare na ta'addanci. Sarkin Musulmi, ko shakka babu wannan magana taka ta yi muni da yawa, kuma bai kamata kai kamar ka ya ce social media 'yan ta'adda ne ko wata kafa ce ta ta'addanci ba, saboda suna bayyana bayanan ƙarya. In dai labarin da na karanta gaskiya ne, abin da suka buga haka ka faɗa, to na rantse da Allah wannan magana taka ta yi muni, kuma ya kamata ka gaggauta janye ta, domin baka kyauta kanka ba a ce kai ne da kanka zaka fito kai wannan. Okay, yanzu kenan kana shawartar jami'an tsaro, maimakon su tafi kama su Bello Turji, maimakon su tafi kama 'yan Boko Haram, maimakon su tafi kama waɗanda suke kashe mutane a Plateau, yanzu su fito, yanzu su koma kama 'yan social media. Dama 'yan social media su ne kuka fi jin daɗin kamawa saboda 'yan bindiga, saboda 'yan kidnapping, saboda 'yan Boko Haram. Wallahi kun fi jin daɗin kama 'yan social media, domin su ne duk wanda kuke son kamawa kawai gidansa za ku je ku ɗauko shi saboda zalunci irin naku. Kuma wallahi zai zama abun kunya na ƙarshe a ce baka ba da shawara, baka kausasa murya, baka kausasa zancenka akan kisan mutane guda 16 da aka je aka yi a wannan gurin na Edo ba, wanda har yanzu ba wani mataki na musamman da aka je aka ɗauka. Baka kausasa harshe kansu Bello Turji da kullun suke kidnapping na mutane, suke kashe mutane a Sokoto da Zamfara ba. Ba mu ji ka kausasa harshe kan mutanen da suke kashe mutane a Plateau ba dare ba rana. A yanzu mutanen da aka kashe a Plateau daga sati 2 zuwa yanzu an kashe mutum sama da 200, domin can an ce an kashe mutum kusan 100 da yanzu a daga shekaran jiya zuwa jiya ɗin nan an ce an kashe wajen mutum 51 a lissafin jarida, lissafin rediyo, wanda hakan in ka je ka bincika zaka tarar ya fi haka. Amma Sarkin Musulmi baka zo ka kasa su harshe kan yan ta'addan da suke ta'addanci ba, maka zo social media su ne suka tsokane maka ido. To ni shawaran ma da zan bayar, kurin kuma da shawara a rufe social media din duka. Mu gani mu da ku, social media wa take wa amfani? Na rantsa da Allah social media ta fi muku amfani akan mu mutane da muke hawa social media muke faɗan damuwa. Ku ta fi muku amfani, domin kun fi kowa ya da propaganda kan abin da ba ku yi ba ku ce kun yi. Abu da yawa gwamnati ba ta yi ba sai ta yaɗa propaganda, saboda baka je gurin ba, baka ga an yi ba, sai a ce ai. So ai social media take amfani ba ku ba. Amma kai ne zaka fito ka ce social media ta'addanci ake a wurin saboda ana yaɗa labaran ƙarya. To wallahi tallahi wannan kalaman naka mu muna shawartar ka da ka janye su. In kuma ba haka ba, wallahi tallahi mun dinga magana kenan akai, kuma muna cewa baka kyauta social media ba, kuma kalamanka sun yi muni, kuma kamar kai bai kamata ka faɗi wannan maganar ba, domin kamar mutum irin ka ka fito kana faɗa irin wannan maganar a irin wannan halin da ya kamata kai bayani akan cewa su Bello Turji ya kamata su shiga sahun yan ta'adda, wanda har yanzu ba a ayyana su a matsayin yan ta'adda ba, amma ka ayyana social media a matsayin yan ta'adda. Wallahi wannan shine iya ƙarshen abun kunya da zaka iya yi a iya wannan bayanin naka da kai. Kuma kamar yadda na faɗa, na sha bayani a baya cewa ya kamata 'yan arewacin Najeriya ku gane fim ne ake shiryawa a wannan kashe mutanen da ake. Fim ne, bari an gaya muku yadda fim ɗin yake. Na farko, in ka ɗauka, mu ɗauka shortly daga kan mutanen da aka kashe mutum 16 nan a Edo, ka kaddara waɗancan mutum 16 da aka kashe su, ka kaddara cewa an kashe su ne saboda halayyar mutanen kudu ne kurin, in sun shaƙi iska su kashe mana mutanenmu na arewa. Dama sun shirya wannan, suna yin wannan. To daga sanda aka yi wannan, daga lokacin makiya arewacin Najeriya, makiya musulman arewacin Najeriya masu son ganin sai sun haddace rikici, makiya Kiristocin arewacin Najeriya masu son ganin sai sun haddasa rikici tsakanin Kiristocin arewacin Najeriya da musulmai. Saboda haka daga wancan kisan da aka yi na Edo, yanzu sai suka samu hanya. Bari an gaya muku hanyar da aka samu. Hanya ta farko, mutanen arewa sun fito sun ce dole sai an ɗau mataki, in ba a ɗau mataki ba to za su ɗauki mataki da kansu. Mun fito mun faɗi wannan, kuma mun fito mun gaya mutanenmu. Ba mu ce kowa ya je ya ɗauki mataki da hannunsa ba, mu ce kowa ya ɗauki. Mun yi bayanai masu tsayi, mun yi bayanai waɗanda duk wanda ke bin mu a social media ya ji irin bayanan da muka yi. Mun fito kuma mun ce mun ga alamun kamar gwamnati za ta ɗauki mataki a kai. Mun ga kamar a labarai da ake bamu an kama waɗansu, an yi kaza, an je da alamun za a biya diya, har wani ya je ya fara bada miliyan 1. Mun fito mun yi wannan jawaban. To saboda haka sai wasu suka samu kafa, suka samu wannan ƙofar ta me? Ta an kashe mutane a can. Saboda haka sai suka tafi Filato. A yanzu haka suke ta'addancin da bayi da suna, rashin mutunci na ƙarshe. Sai kuma ake zagayawa waɗansu munafukai, sai suke gaya wa Kiristoci cewa ai dama 'yan musulmai sun ce za su ɗauki mataki. Yanzu abinda waɗansu kenan suke gaya Kiristoci, sai waɗansu daga cikin Kiristocin sai tunaninsu yake basu, to ai dama waɗancan da suka ce za su ɗauki mataki saboda kashe 'yan Edo su ne yanzu suka zo suna ɗaukan mataki akan wannan. Yanzu ana ƙera kwakwalen mutane a wannan. Bayan tunanin mutanen Filato kansu ya buga a ta'addancin da ake wa 'yan uwansu, sai aka tafi kuma ECOWAS sai ta fito da wancan bayanin na cewa in an zagi Annabi babu matakin da za a ɗauka kawai, saboda haka an da shi da an zagi babu duk ɗaya. Kaga in ka fahimci maganar da nake, na farko an fusata Kiristoci da kashe musu mutane a Filato da gangan da ganganci da rashin mutunci, kuma da gangan an ki ɗaukan mataki. Sannan abu na gaba, sai aka fusata musulmi da cewa in an zagi Annabi ba wani mataki da za a ɗauka. Kaga yanzu da Kiristoci da suke arewacin Najeriya da musulman arewacin Najeriya, ko waɗanne an fusata su. Musulmai an fusata su ta fuskar taɓa musu wanda shi suka fi ƙauna, suka fi so. A gefe ɗaya Kiristoci su kuma an fusata su ta fuskar kashe musu ƴan uwa. Ka gaya mun, in dai ba a kai zuciya nesa ba, ka gaya mun yadda za a zauna lafiya irin wannan rantsa. Kaga dama abin da ake so a yi shine a san yadda za a yi duk wata hanya da za a bullo bayan mutanenmu da kuke kashewa, ku kashe a Filato, a kashe su a kudu, su Bello Turji su kashe. Sannan kuma ana son yanzu rikici ya balle tsakanin Kiristocin arewa da musulmin arewa, sai waɗanda suke son dama su samu wannan damar kuma su zo su kashe mana mutane, sai kuma su shigo su fara kashe al'umma da sunan kwantar da tarzoma. Wannan shine abin da duk wani mai tunani ya kamata tunaninsa ya bashi abin da ake shirin shiryawa ke. Amma in ba haka ba, babu yadda za a yi. Idan sati 2 da suka wuce ko kwana 10 da suka wuce, wayannan 'yan bindigar shammatar mutane suka yi a Plateau, suka zo suka kashe waɗannan mutane wajen 70 ko 80 da suka kashe a baya. Idan jami'an tsaro za su ce shammata su aka yi, to mutum 51 da aka ce an kashe shekaran jiya, su ma shammata ko aka yi? Sanda aka kashe waɗancan mutanen, ina shirin da kuka ce kun yi? Ina jami'an tsaron da aka ce an tura? Ina umarnin da aka ce shugaban ƙasa bayar? Duk da dama mun san umarni ne na banza, umarni ne na ba aiki a kansa, umarni ne na in an ba da shi sunansa aikin banza, ƙarya ce. In ba haka ba, ina umarnin da aka ce an bayar akan cewa a zaƙulo waɗanda suka yi wancan kisa? Kaga ƙarya ce kenan. The same place, the same state, the same, kusan ina jin the same local government, a kashe mutum 100 da wani abu, ba a yi wata ba a ƙara zuwa a kashe mutum 50 da wani abu. Sannan kuna so ku kalli idan mu ku ce wai kuna nan kuna ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin 'yan bindiga da sauransu. Kuma matakin da gwamna yake ƙoƙarin ya ce ya ɗauka na hana kiwo da daddare da kaza da kaza, wannan shine kurin matakin da za a ɗauka, shine matakin da zai daƙile faruwar kashe mutane a nan gaba. Wannan shi ma a naza renin wayo kenan. Ba maganar ka ce ka hana kiwon dare ba. Au, dama masu kiwon daren su suke kashe mutane. To in dai haka ne kuwa, to ya aka yi aka ƙyale su? In dai kuna da tabbas masu kiwo da daddare suke kashe mutane a Plateau, ya aka yi kuka bar su? In ku ba ku da tabbas masu kiwon dare ne ke kashe mutane, me yasa kuka ce kun hana kiwon dare? Ina masu kashe mutane? Kar ku wawantar da tunanin mutane. Ku tafi neman, wallahi ku gaggauta nemo waɗanda suke kashe mutanen nan, ku nemo su. Wannan shi zai kawo ɗorewar mulkin ku. Ku bari ana kashe talakawan da kuke mulka, billahi allazi barazana ne ga mulkin da kuke kai, ko kun sani ko ba ku sani ba. Kamar mutumin da yake haƙa rijiya ne, ci gaban mai haƙa rijiya ne kuke yi. Babu yadda za ku zo kuna yin ku dinga siyasa da rayukan al'umma. Wannan ba daidai bane ba. Wannan ba daidai bane. Wannan abu ne wanda ba zai haifa muku kuɗa mai ido ba. Domin already mu kam kun riga kun kashe mu, kun kashe ƴan uwanmu, kun kashe duk wanda ma maso ku kashe. An riga an kashe shi ta fuskar kin ɗaukan mataki akan waɗanda suke yin kisa.
Kakwa in dai har ba za a ɗauki mataki kan waɗanda suke kashe mutane ba, kaga ku dole su ci gaba. Dole ne mu dinga zargin hannun waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da hannun daga cikin waɗansu daga cikin jami'an tsaro kan kashe mana al'umma. Ba abin da zai sa mu kasa zargin mutane da wannan. Saboda haka ba maganar a ce an hana kiwon darabawa shi wannan ba shine dame wannan maganar banza ce. Mu abin da muke so a zaƙulo suwaye karin in sun bushi iska suke shiga irin su Plateau, irin su Katsina, Sokoto, Zamfara. Suwaye ke shiga su dinga kashe mutane? Kai ka ce su ne suka ajiye mutane suna kashe mutane kamar gyada a kasuwa. Kuma so kuke mi muku shiru, mu tafa muku, mu ce an yi daidai. Kuma kai sarkin musulmi ka zo ka dinga cewa an ayyana social media a matsayin wai su ma wani ɓangare ne na yan ta'adda. Ga yan ta'addan can baka je ka ce wa jami'an tsaro su tafi su kama su ba, to ku bi yan social media duka ku kama. Ai ina jin dama abin da yake damun ku kenan. Ana yin ta'addanci a ƙasa, 'yan social media suna fita su ce an yi ta'addanci a guri kaza, a guri kaza, kuma su gaya muku gaskiya. Wannan dalilin da yasa sarkin musulmi na jin ka ɗauki wannan matakin kenan, kake ba jami'an tsaro shawara. To su zo su kama duk wanda za su kama, tunda sun kasa zuwa su kamo 'yan ta'adda. Abun kunya a kashe mutane sati da ya wuce, wannan satin ma ƙara kashe mutane, ku kasa ɗauka kamo ko mutum ɗaya. Yanzu sharri ne kuke ƙoƙarin ku yi wa 'yan media cewa su ne suke haddasa, suke kawo labarin ƙarya, wasu abubuwan ba su ba faruwa ma suke ba. Ai ku kun san wallahi ƙarya ku ta sha ƙarya, ba gaskiya kuka faɗa ba.